طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na daren Juma'a ranar Alhamis 27 ga watan Safar a shekara ta 1447 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 21 ga watan 8 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A darasinmu na 375 a karatun da muke a littafin Umdatul Ahkam na Malam a Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhohinsa da mukan bi, musamman malam sharhin Malam Albassam, wato Taisirul Allam. Kuma yau din ma a nan za mu ɗora inda muka tsaya makon da ya gabata. Za mu tashi a cikin ma yu'khadhu min al-hadith, lamba ta 10 ko? Lamba ta 10 mun yi na 1 zuwa na 6 mako biyu da suka gabata. Makon da ya gabata kuma daga na 7 zuwa na 9. Wato yau kuma insha Allah za mu tashi a na 10, annal hiyala hiya sunnatul yahud. Haka ne? Yau. Wannan hadisi dai da muka tsaya a kansa, ina ga in kuka duba wannan littafin shafi na 288 za mu tashi. Har yanzu a hadithin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amal fathi, a shekarar buɗe Makka, ya ji shi yana cewa inna Allaha wa rasulahu harrama bai'al khamri wal maita wal khinziri wal asnam. Faqila ya Rasulallah ara'aita shuhumal maita fa innahu yutla biha as-sufunu wa yudhanu biha al-julud wa yastasbihu biha an-nas. Faqala la huwa haram. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قاتل الله اليهود إن الله لما حرم عليهم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. Wannan shine hadisin ko? Yau malamin ma baya nan ashe. Oh, har na manta na wuce. To shikenan, ba damuwa. Mun riga mun san dai ma'anar hadithin Jabir radiyallahu ta'ala anhu da yake faɗar cewa ranar Fathu Makka ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya haramta, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta sai da giya da mushe da naman alade ko da alade da kuma gumaka. Aka tambaye shi, ya Rasulallah, dangane da wannan mushe, me kake cewa, meye fatawar da zaka ba mu ya Rasulallah dangane da kitsansa? Domin kuwa akan yi amfani da shi in an narkar da shi a sa a jikin wato jirgin ruwa ko kwale-kwale, kuma ana shafawa a jikin fata ta yi laushi, sannan kuma mutane suna amfani da shi wajen kunna fitila a ci balbal da makamancinta. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la huwa haram. To mun tattauna dai duk akan sharhin wannan hadisi har da maganar me ake nufi da wannan huwa ko wannan zamiri.
Shin yana komawa ne zuwa ga amfani da waɗannan abubuwa ko yana komawa ne zuwa ga bai'i, wato sayarwa? Da dalilai da dama suka nuna dai ƙarfin ra'ayin wanda suke cewa bai'in aka hana, saboda dalilai sun tabbata na halaccin isti'malin ta wasu fuskoki, kuma mun ji shi ma wannan abu akai. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu al-yahud, Allah ya halaka da kuma tsinewa Yahudawa, domin me? Inna Allah lamma harrama alaihim shuhumaha, su yayin da Allah ta'ala ya haramta musu kitsan cin kitse, jamaluhu, sai suka narkar da shi, suka kai kasuwa suka sayar, sannan suka ci kuɗin abin da suka sayar. To wannan dai a dunkule shine hadithin, muna maimaitawa dai don ƙara samun ladan karanta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ɗora inda muka tsaya. Allah sa mu yi ƙoƙari dai mu gama yau da wannan hadithi insha Allah ta'ala. Kafin ci gaban, don kar in manta, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu da kullum da shi muke sallah a wannan masallaci. Yana cikin mutanen da ba sa sallah a wani wuri in ba a nan ba. Kullum kowace sallah yana nan area sahun nan na baya ga inda yake zama, Malam Sanusi. Yana cikin halin rashin lafiya a halin da ake ciki yanzu, wajen kwanansa 7 a kwance a gida. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wannan ya ishe shi shaida ga duk mutumin da yake sallah a masallacin nan ya san shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Hakanan duk marasa lafiya da wanda suke asibiti da wanda suke gida, Allah ya ba su lafiya. Abu na 10 da za mu tashi a kansa yau daga cikin darussan da ake fa'idanta da su a wannan hadithi, annal hiyala, dabaru na wayo, hiya sunnatul Yahudi, sunnar Yahudawa ce. Haka duk mutumin da ya siffantu da dabaru, to haƙiƙa yana bin sunnar Yahudawa. Allah kuwa ya tsare duk musulmi a ce sunnar da yake bi ita ce ta Yahudu. Me ake nufi da wannan hiyal? Tunda mun zo tattaunawa a kai. Hiyal kamar da muka ji shine dabaru. Yawwa. Ai kun san zikirin la haula wala quwwata illa billah. La haula babu dabara, wala quwwata babu ƙarfi, illa billah sai ga Allah. To an ce hiyal jam'i ne na hila. Hila shine ka yi dabara, ka ribaci mutum, ka cuce shi, ka yi wayo, ka kauce. An fahimci wannan? Kun ga abin da Yahudawa suka yi? Cin kitse Allah ya haramta musu. Maimakon su wadatu da haka, su haƙura da shi, sai suka ɗau kitse, suka ɗora a wuta, suka narkar da shi. Suka yi wata zahiriya cewa ai kitse aka hana su. Don haka sai su ce ai tunda wannan narkakken mai ne, yawwa sunansa mai. An samu ya zama zait ba shaham ba. Sai suka ce a shi kenan. Sai suka kai shi kasuwa suka sayar, suka sa kuɗi a aljihunsu suka kashe. Kaga kamar Allah ya faɗi wani lafazi ya ce kar a yi, su kuma sai suka yi wa Allah wayo suka amfana da wannan abin da ya haramta musu. To wannan abun shi ake kira mene? Hila. Hila shine wayo da dabara. Al-Imamu Shatibi ya faɗi ta'arifin wannan abu da ake kira hiyal. Yana cewa taqdimu amalin zahiruhu al-jawaz, taqdimu amalin zahiruhu al-jawaz li'ibtali hukmin shar'iyyin wa tahwilihi fi adh-dhahiri ila hukmin akhar. Anji A gabatar da wani aiki zahirinsa halacci, a zahiri kamar halal, to amma a haƙiƙani an yi wannan ne domin a ɓata wani hukunci na shari'a, a juya shi a zahirinsa ya koma wani hukunci daban ba halal ba. Mun gane? Yawwa, shine dai yin dabara da yin wayo. Abu ga hukuncinsa an sani, to sai a nuna zahirinsa kamar halal ne. Tunda kaga wanda aka ce kar a ci kitse, to ya kamata a ce kitsen nan ba wani abu da za ka yi da shi. Abin da ya wajaba a kan mutum da aka haramta masa abu, ya ɗebo ƙasa ya lulluɓe wannan kitse da shi, ya binne shi, saboda Allah ya hana shi amfani da shi. Ko? Amma ba su yi haka ba, sai suka ɗauki kitsen nan suka je gida, suka sa a tukwanensu, suka narkar da shi, suka ɗura shi a wani abu, suka kai kasuwa, suka sayar. Kaga dai abin da aka haramta musu amfaninsa ya dawo wurinsu. An gane wannan? To da wannan misalin da wannan ta'arifin da malin ya bayar, za mu fahimci me ake nufi da hila. Nassoshi da yawa sun zo a hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam da ayoyi. Walaqad alimtumul ladina i'tadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Mun yi magana kuma akan wannan, cewa yana daga cikin hujjoji da ake amfani da su wajen haramta hila. Domin shine babban halin Yahudawa. Da wancan na iya kitsan ne, ko da a ce sun aikata sau ɗaya, amma suna da na kitse, suna da wasu abubuwan da yawa, musamman wannan abin da Allah ta'ala ya ambata dangane da su yin su na kifi ranar Asabar. Kun ga wace dabara suka yi da aka ce ran Asabar kar a zo a yi su? Me suka yi? Sai su tafi ran Juma'a kafin magariba, domin in magariba ta yi to an shiga daren Asabar. Naka kafin magariba sai su kakkafa abubuwan da za su tsare musu kifi su datse shi, sai suka tafi gida. Ran Asabar suka yi tabbacinsu. Kaga a zahiri taqdimu amalin zahiruhul jawaz, a zahiri ba su zo sun yi aiki ran Asabar ba, don haka ba su saba wa Allah ba a fahimtar su. Li ibtali hukumin shar'i, kaga sun kuma bata hukuncin, domin abin da aka hana da ya kamun kifi, to kuma sai suka yi dabarar da suka tsare kifin, sai ran Lahadi sai su kewayo, sai su kwashi abinsu, gashi an kama musu. An yi wayo ko ba a yi ba? To wannan shine mene? Hila. To ita ce Allah ta'ala a sababinta ya mai da su ƙirada, wato birai. Allah ya tsare. Wannan hadithin kuma da muke karantawa na wannan babin, hadithin Jabir, shi ma malamai suna kafa hujja da shi akan tahrimul hiyal. Yawa, tun daga shi nassin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa Yahudawa Allah ya tsine musu, Allah ya halaka su, me suka yi? Wannan laifi na wannan dabara da kaucewa abin da Allah ya halatta ya haramta musu. Mun gane shi ma wannan misalin? Ai. Akwai hadithin la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsinewa wanda ya yi nikahu tahlil da wanda aka halatta masa, wanda ya ɗaura auren ya bayar da wanda aka ɗaurawa ya karɓa. Ai kun san nikahu tahlil. Menene nikahu tahlil? Wanda Bahaushe ke kira auren kisan wuta. Wanda koya dai duk wanda bai ko hakan dai aka faɗa sai ka je an fassara ma ga wanda bai sani ba. Shine idan mutum ya saki matarsa saki uku, ma'ana saki guda uku ya shiga tsakaninsu, an yi ɗaya, an ƙara ɗaya, an ƙara ɗaya. Misali, an yi hukuncin rabuwa ta tabbata, wanda Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani ya ambaci cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ko mutum ya sake ta bayan tatliqataini, bayan saki guda biyu, Tunda dama Allah ya ce at-talaqu marratani. To idan mutum ya sake ta, ai bayan saki na biyu, na ɗaya da na biyu, sai kuma ya sake ta, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Bai halatta ba ya sake aurenta har sai ta auri wani mutumin daban. Kuma ba iya ɗaurin aure ba, sai an yi haƙiƙanin nikahi, ma'ana an samu ingantaccen aure a ƙulli, sannan ingantaccen abin da ake kira nikahi wajen wato kwanciyar aure, a tabbatar an samu wannan. To wannan shine zai sa in shi wannan miji na biyu da ƙashin kansa wani abu ya taso ya rabu da ita, in ya rabu da ita ya sake ta, to in ta fita daga idda, wancan na farkon ya halatta ya nemi aurenta ta dawo ya sake aurenta. Kun gane wannan? An fahimci abin ai? Yawwa. To, dabaru da mutane suke yi, sai su je su ƙulla, su yi shawara, su yi wayo a ƙasa, sai a yi wa shari'a wayo, sai a haɗa baki da wanda ya saki matar, shi mai saki na farko. In abu na faruwa, tunda kun san sababinsa, ba sai kun kalla ba, da Allah ku ƙyale shi. Ruwa ne kawai yake ɗisowa a cikin bokiti, shine yake ƙara, ba kowa sai ya kalla ba. Idan wannan mutumin da ya matsu yana kwaɗayin matarsa ta dawo masa, sai ya je haɗa baki da wani, ya ce don Allah ka zo ka auri matata kaza da kaza, bayan ɗan wani lokaci da Allah sai ka saka sai ta dawo, saboda in samu, gaskiya ina son kayata. To wannan auren in aka ƙulla shi a haka, shi wanda ya ɗauka ya bayar a matsayin waliyi, a wannan hadithi annabi sallallahu ya tsine masa. Shi ma wanda aka halattawa, shi ma ma'ana shi mijin farko kenan, kaga shi aka halattawa matar ta koma gunsa, to shi ma mene? Haramun ne. Ma'ana da wannan mijin na yanzu da ya yadda a ƙulla da shi ya bayar ta koma gun wancan, shi kuma wancan da aka halatta masa, ana zancen mijin farko da aka halatta masa ta dawo gunsa, to duk Allah ya tsine musu. Me yasa suka cancanci tsinuwa? Wannan wayan da suka yi wa shari'a. An gane? Don haka ya kai musulmi, ka fahimci cewa shari'a ba a yi mata wayo. Yaya kana hulɗa da wanda ya san zuciyarka, kuma za ka ɓoye masa abin da yake zuciya, ka bayyana masa wani abu daban? An fahimci wannan? Wannan shi yasa mutum ya cancanci wannan tsinuwa, Allah ya tsare. In ka koma kuma a cikin dai dalilai, za ka samu akwai hadithin al'ina, bai'ul ina. Shi ma yana cikin misalai da malamai suka kawo akan haramcin hila, don shi ma dabara ce. Menene bai'ul ina? Mun yi bayaninsa ya kai sau huɗu ko biyar a darussan baya. Irin dabarar da masu son ba da kuɗin riba ko bashin riba suke yi. Misali, mutum yana sai da atamfa, sai wani mutum mai buƙatar kuɗi sai ya je wurinsa ya ce yana so ya bashi rancen kuɗi, sai ko ya rancen atamfa, sai ya ce to ga atamfa zan baka rance akan ₦20,000, ₦20,000, ka karɓe ta ka tafi, in an yi albashi ƙarshen wata ka kawo min 20,000. In ya karɓa sai ce ai ashe kuɗi ma kake buƙata kai yanzu, ni kuma kaga atamfa na baka, to kawo atamfar zan saya ₦15,000. Ana fahimta? Sai ya karɓe atamfar da ya bashi, sai ya ɗauko cash 15,000 sai ya bashi, sai ya ce je kai buƙatarka. Kaga ya tafi da kuɗi cash 15,000, amma a rubuce ana bin sa ₦20,000. Don haka in wata ya cika, in ya tashi dawowa me zai kawo? 20,000. Kaga ya karɓi 15 ya dawo da 20. Me aka yi wannan? Riba.
Amma sai aka yi mata dabara, aka karɓi rancen aran atamfa akan kuɗi kaza, sai mutum ya ɗauka a ai ciniki, ai bashi aka yi na farko, an yi bashi ko shine akadin agreement ɗin farko, bashi aka yi. Sai kuma ya fito da wata dabara, sai ce kawo atamfar ga kuɗi. Kaga yanzu shi ya saya, shi mai sayarwa shi ya sayi abin daga hannun wannan mutumi da ya karɓi bashi. Kun ga an samu bai da kuma mai ƙarb duk a cikin akadi guda ɗaya. To wannan shine ake kira bai'ul ina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suna yin sa suka koma bin dabbobi da noma da sauransu, suka bar jihadi, to Allah zai ɗora musu ƙasƙancin da ba zai bar su ba har sai sun koma ga addininsu. Wannan yana cikin abin da ke sa ƙasƙanci a cikin al'umma. Me a cikinsa? Yi wa shari'a dabara da wayo. Insha Allah kun fahimta. Daga cikin dalilan da ake hujja da su har yanzu akan haramcin hila, kawai ina kawo ne hadisan dan in kuka san su kun ga kowa ya fahimci me hila. Akwai hadisin innamal a'malu binniyat. Ko wannan ai kun ga ba a ɓoye yake ba. Allah ta'ala yana hulɗa da mutane ne, ayyukan da suka aikata yana ɗora su ne akan niyoyinsu na zuciya, ba abin da ya bayyana ba. Don haka kaga ashe idan mutum ya wayo a ciniki ko a wani abu, to me Allah zai duba wajen bashi abin da zai bashi, ko lada ko alhaki? Me ake dubawa? Niyyarsa. Ashe innamal a'malu binniyati hadisi ne da zai yi aiki da shi a kafa hujja da shi wajen haramcin dabaru irin waɗannan da ake kira alhiyar. An fahimci wannan shi ma? Wani hadisin har yanzu da ya zo a wannan shine a babin zakka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata la yujma'u baina mutafarriqin wala yufarraqu baina mujtami'in khashyata sadaqa. Yau wannan lafazin ya amfani da shi, khashyata sadaqa, kar a haɗe abin da yake a rabe, kar a rabe abin da yake a haɗe don gudun zakka. Wannan wata dabara ce da masu dabbobi sukan yi. In mutum shi abin nan shi lissafin da za a yi masa shi kaɗai ne a dabbobinsa, ana fahimta? Zai ba da zakka guda ɗaya, akuya ɗaya misali. To sai wani ya zo ya dabara, in ya ɗauko nasa adadin suka haɗa, to suna nan a guda ɗaya. Wannan yana da 100, wannan yana da 50. To sai mai 50 ya wayo, sai su zo su haɗu da mai 100. To 150 ana nan dai akan cewa akuya ɗaya za a bayar, sai ta kai 201 shine ake ƙarawa a kai. Misali, ina ba da misali a haka ne. To wanda ya ɗauko abin da yake a rabe sai ya haɗe shi don kar a samu, don yanzu in wancan za a fitar masa zakka zai ba da akuya ɗaya ko tinkiya ɗaya ko abin nan ne. Wannan ma in yayi ɗaya zai bayar. In ko suka haɗa kaga ɗaya za su ba, in suka ba da ɗaya kaga kowanne ya ba da rabi kenan. An fahimci wannan? To wannan wayan masu dabbobi sukan yi in lokacin da sa'i ya kusa zuwa, sai su ce wani zo mu ɗan haɗe mana kawai saboda guda ɗaya kawai za a yi mana. To wannan shi ma wayo ne, shari'a ba ta yarda da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, kuma yana cikin sabubban da ko abu laifukan da ake kiransu a wannan wato tsari, ko ake kiransu dai harkar hila, kuma haramun ne. Akan yi hila don abubuwa uku: litarkil wajibi, li'ibtali haqqin, wa litawassuli ila irtikabi muharrami. Su ne hanyoyi uku. Ko dai mutum ya yi wani wayo don ya sarayar da haƙƙin wani a kansa sai ya kewaye, ko kuma mutum ya samu ƙofar da zai je aikata haram ta hanyar wayo, sai kamar a ɗauka a zahiri bai wani haram ba, shi kuma a wayansa yana ga halal yayi. Ana fahimta? A zahiri halal yayi, amma kuma a ainihin haƙiƙa ya aikata Wato haramun. Hakanan kuma mutum ya yi dabarar da zai kauce wa wani wajibi, kamar wannan misalin da muka bayar na masu zakka. Haka duk waɗannan hanyoyi guda uku, an gane, li'ibtali haqqin wali at-tawassul ila irtikabi muharramin ko kuma litarki wajibin, to dukkaninsu haramun ne mutum ya aikata. Allah ya tsare mu. Mu je abu na 11. Anna hubbahum lil maddati, wato tsananin san da Yahudawa suke wa kuɗi, ƙadimun, da ɗaɗɗan abu ne. Babu abin da yake da muhimmanci a gun ba Yahuda irin dukiya da dukiya da kuma dukiya. Duk tunaninsa ya ƙare akan ya mallake tattalin arziki. Yanzu ka duba duk duniya, ko ina harkar ƙarfin tattalin arziki suna da hannu a cikinsa, kamfanoninsu ko su abubuwan da suke yi. Babu wani abu da rayuwar mutane take da alaƙa da shi sai kaga a hankali a hankali sun ƙwace ya koma hannunsu. Haka ne ko ba haka wani? Tambayi duk wanda ya san harkar tattalin arziki. Kaje duk ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arzikin, zaka samu mafi yawan abin da aka mallaka su ne. Tun tarihi da ɗaɗɗe zaka ga a kowane gari inda ba Yahude ɗaya, to shine babban mai ba da bashi. Ko ba haka ba ne? Wanda suka karanta da ɗaɗɗun littattafai dai na tarihin Europe da US duk za su san waɗannan abubuwa. Allah kyauta. To shine malam yake cewa san Yahudu da dukiya qadimun, da ɗaɗɗan abu ne. Hamalahum alal hiyali wa naqdil uhudi wa ghishyanil muharramat. Hamalahum alal hiyali, wannan tsananin son da suke wa dukiya shi ya ɗauke su akan waɗannan dabaru na diyar da za a kaucewa shari'a da doka don a tara kuɗi, wa naqdil uhudi, da kuma warware alƙawari. Duk abin da suka ga za su faɗi, wani alƙawari da suka yi aka yi sani, to za su iya samun hanyar da za su goce. Shi yasa a dabarunsu duk za su zo su rubuta wani abu da za a yi a agreement, can za su samu wani clause sai su ɗan sa wanda zai fidda su daga mas'uliya. Duk dai wannan yana daga cikin hanyoyinsu. Wa ghishiyanil muharramati, da kuma aikata ayyukan haram. Yace wala yazaluna fi ghayyihim ya'mahun, ba su gushe ba kuma suna cikin ɗimuwa a wannan wato ɓata nasu, suna ta aikata abubuwa. Allah ko yana sane da abin da suke ciki. Malami musu addu'a ya ce shattata Allahu shamlahum, Allah ya wargaza tarin su, duk wani abu da suke ƙoƙarin yi Allah ya hana su cin nasara a cikinsa. Sai ce falamma dhakara lahum annabi sallallahu alaihi wasallam tahrima hadhihi al-ashya. Ƙarin bayani ne malam yake, ya ce yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu, ya ambata musu haramcin waɗannan abubuwa da suke yi, ko in ce yayin da manzon Allah sallallahu ya gaya wa sahabbansa haramcin waɗannan abubuwa na bai'il khamri ko wa almaita wal khinziri wal asnam, yawwa dhakaru lahu, sai sahabbai suka ambata masa manafi'a fi shahmil maita, cewa shi wannan mushe idan aka ɗauki kitsansa aka yi amfani da shi, ana amfani da shi waje kaza da kaza da kaza, duk kun ji. Ya atunaha, wanda sukan aikata hakan. La'allahu yastathni tahrimaha min hadhihi al-ashya al-muharrama. Suka zo suka gaya masa domin sa ran cewa kila ya cire waɗannan abubuwan daga abin da aka haramta. Li hadhihi al-manafi al-maqsuda, saboda wannan amfanin da ake da waɗannan abubuwa. Faqala, sai ce la tabi'uha, kamar yana cewa ne kar ku sayar, fa inna bai'aha haram, domin ku sai da waɗannan abubuwa haramun ne. La tusawwighuhu hadhihi almanafi'u, waɗannan abubuwa da kuka ambata na amfani duk ba za su halatta muku sai da sayarwa na waɗannan abubuwa. To malam ya ce walam yanhahum an isti'maliha fi ma dhakaruhu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka fahimci hadithin, to bai hana su waɗannan abubuwan amfanin ba, bai hana su amfanin ba. Abinda ya hana su shine me? Saye da sayarwa. An gane? Malam ya tafi zuwa ga ra'ayi na biyu da muka ambata, an ba ku manta tattaunawar mu a makon da ya gabata ba. Yace thumma man kana ra'afatuhu wa nushuhu, a'a, Na'am. Thumma man kana ra'fatuhu wa nushuhu bi ummatihi, saboda kasancewar wato tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nasihar da yake wa al'ummarsa, hadharahum mimma waqa'a fihi al-yahud, to shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da su kar su je su aikata abin da Yahudawa suka aikata. Ana fahimta? Min istihlalil muharramati, na halatta abubuwan da aka haramta, bil hiyalid dani'ati safirati, ta hanyar amfani da waɗannan dabaru, makaskantar dabaru, su ne addani'a as-safira, wanda suke kurukuru ba a ɓoye ba. Li'alla yaqa'u mithluhum, dan su kar su auka kamar yadda Yahudawa suka yi, fi ma yushbihuha, cikin abin da yayi kama da abin da su ma suka aikata. Fada'a alal Yahudi bil la'ni, shi yasa yayi addu'a ta tsinuwa ga Yahudawa, liyush'ira ummatahu, dan ya sanar da al'ummarsa azima jarimatihim, girman laifin waɗannan mutane Yahudawa, birtikabil hiyali, ta hanyar aikata waɗannan dabaru da suka yi. Wa bayyana lahum, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu annahu ta'ala, cewa Allah ta'ala lamma harrama alal Yahudi shuhuma, yayin da ya haramta kitse akan ya haramta wa Yahudawa shi, amadu, sai suka ƙudurci suka tafi min mukhada'atihim Allah ta'ala wa ibadatihim lil madda, saboda su yaudari Allah a ganinsu, kuma saboda bautar da suke wa dukiya, sai suka tafi, shine amadu, suka tinkari ila an azabu shahma. Me suka yi? Sai suka je suka narkar da shi kitsan Almuharram alaihim, wanda aka haramta musu, kullihi, wanda an haramta musu duk amfani da shi, wa ba'uhu, sai suka sai da shi, wa akalu thamanahu, suka ci farashinsa. Wa za'amu bi hada, da wannan kuma sai suka riya annahum lam yartakibu ma'siyatan, cewa ba su aikata komai na laifi ba. Allah kyauta. Fahum lam ya'kulu ash-shahm, kaga a zahiri ba su ci wannan kitse ba, ba su sa shi a abincinsu ba, ko? Wa inna ma akalu thamana ash-shahm, abin da suka yi shine sun ci kuɗin wannan kitse bayan sun narkar da shi. Wa hadha huwa at-tala'ubu bi awamirillahi ta'ala wa nawahihi, wannan kuma ba komai ba ne illa wasa da umarnin Allah da hanin Allah, wal istighfaf bi ahkamihi wa hududihi, da kuma renin hankali ga hukunce-hukuncen Allah da iyakokinsa. Mun gane wannan bayanin? Don haka babban darasin da mutum zai ɗauka a wannan rayuwa, lalle ya kiyaye yi wa shari'a wayo. In Allah ya ce kar ai abu, to kar ka ce to ai malam akwai wata hanya idan muka kauce akai kaza akai kaza, ai za mu iya fita daga wannan. A'a, Allah ba a yi masa wayo, ya san zuciyarka, ya san nufinka. Duk abin da yake zai kai ga ka aikata saba masa, to ka nisance shi. Babu abin da yake ɓuya gare shi. To bayan nan malai kawo mana cewa a wannan fitina ta Yahudu da dabarun nan na Yahudu sun shafe mu. Yace walaqad asabana ma asabahum min irtikabil hiyal, mu ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya samu Yahudawa ya same mu. Wa mukhada'ati Allah ta'ala, na wannan irin dabaru da yaudarar Allah, misdaqan liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan tabbatar da gaskiyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tarkabunna sanana sanana man kana qablakum hadwa alqudzati bil qudzati hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa ku ɗin nan wannan al'ummar za ku aikata, za ku bi hanyar waɗannan da suka zo gabaninku. Har a wata riwaya sun tambaye shi al-yahudu wan nasara, ya ce faman, in ba su ba wa nake nufi? Don haka za ku bi irin hanyar da suka bi suka bata, kuma za ku zo ku za a zo a yi ta koyi da su. Shine abin da muke ta faɗakarwa akai, a kiyaye bin hanyar Yahudu da Nasara, musamman akan wannan harkar ta neman kuɗi. Yanzu da za ka ɗauki wani aiki ka baiwa wani mutum ya shiga kasuwanninmu ya tattaro maka Irin dabaru da ake na kaucewa shari'a, Allah ya yi yawa da su. In ba a ce sun fi na Yahudun ba, dan dai Yahudun har yanzu suna nan su ma da ransu, ko? In ba a ce sun fi ba, gaskiya ba kaɗan ba ne. Na gun arkomai daban, na kara daban, ko? Duk inda ɗan adam yake sai da wani abu, ballantana ka shigo abin da ya shafi sai da kayan gine-gine, shi ma duk wani abu da ɗan adam yake sayarwa ko aiki, sai ka ga irin wannan abun ya shiga. Loosely haka a kira shi algushi. Yawwa, to yana nan iri-iri a fannoni da yawa. Yanzu na ce misalai zan baku, za ku iya bani fiye da abin da na ambata. Dan duk mai shiga kasuwa ya san akwai waɗannan irin abubuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. To sai ya ce hadwal qudzati bil qudzati, yadda daidai kan gashin kibiya yake daidai wa daida, baya wucewa na wannan kibiyar da na wannan kibiyar, to haka irin duk inda suka kai kuma sai kun kai. Yace hatta law kai inda za a ce dakhalu juhra dabbin, za su iya kutsawa su shiga ramin damo, la dakhaltumuhu, sai kun bi kuma kun aikata irin abin da suka aikata. La ilaha illallah. Allah ya tsare mu. Wannan min ahadithil wa'id da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi dan tsoratarwa ga al'ummarsa. Ba wai yana cewa ku je ku yi ba ne, amma wani abu ne na ƙaddarar Allah da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al'umman nan taka za su yi koyi da Yahudu. An gane? Ba kuma cewa ake tunda ka faɗa an san za su yi to suna da excuse ba, ba haka ake nufi ba. Yawwa, duk abin da yake laifi ne to yana nan a matsayinsa na laifi, duk wanda ya aikata shi za a kama shi da laifi. Ai dama Allah ya nemi mana hukunci da abin da muka aikata ne, ba zancen abin da ya sani ya hana mu ba. Ko ya hana dan hanawa, amma kuma ya ba da labari ne na iliminsa na ƙaddara cewa an riga an ƙaddara cewa mutanenmu sai sun yi koyi da Yahuda a duk abin da suke aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mu. Yace fallahul musta'an wa nas'alullaha ta'ala al-ismata wal hidayah. Allah shine abin neman taimako, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma shiryar da mu. Wa an yuriyana al-haqqa haqqan, Allah ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya mu gane gaskiya ce. Wa yarzuqana ittiba'ah, kuma ya arzuta mu bin gaskiya. Wa yuriyana al-batila batilan, ya kuma nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya mu gane ta. Wa yarzuquna ijtinaba, ya kuma arzuta mu nisantarta. Allah ya nisanta mu daga dukkan abin da yake barna ce da ƙarya ne. Abu na 12 daga cikin waɗannan darussa, malam abin ya haɗa da fiƙihun yau kuma da wa'azi. Ko? Yawwa. Alhamdulillah, kuma dama muna buƙatar kowanne. Ina ma a ce akan neman abin duniya wa'azi na shigar mu. Na'am. Alhamdulillah, akwai mutane da yawa da Allah yawa gamdakatar, suna jin nasihar malamai, suna jin wa'azozi, suna jin alkur'ani, Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza. Amma ba duka ba, mafi yawan mutane hankalinsu ma baya kawowa. Ba ina zancen ma wasu abubuwa na da aka san haram, zina, shan giya da sauransu da sauransu, waɗannan duk an san su. Ko? Ina zancen galibi mutane duk abin da yake da alaƙa da samunsu da aljihunsu da cin abincinsu, kafin su saurari wani malami akan abin da suke haramun ne, wallahi ba ƙaramin imani ne ke sa mutum. Wani ma ko tambaya baya, wani ba ruwansa, wani kuma ana faɗa masa zai ce ai wasu malaman sun ce ba komai. Shi yasa yana gun wannan malamin yau, gobe yana gun wannan malamin, ya aika fatawa nan, sai ran da ya ji an bashi wadda ta yi daɗi sai ce haba kaji malaman kirki. Ko ba haka muke ba? Wannan menene? Son zuciya ne. Son zuciya ne. Allah ya tsare mu. Na 12 ya ce tahrimul hiyal, haramta su wannan dabaru, wa annaha la tughayyiru al-haqa'iq. Kuma mutum ya sani cewa dabara Ba ta canza haƙiƙar abu. Za ka yi wayo, ka yaudari wani, ka cuci wani, sai ka zo gaban Ubangiji gobe kiyama, sai kuma a tona asiri cewa abin nan da ka yi cuta ne, Allah ya hana, amma ka yi wani wayo ka je ka aikata. To Allah kuma yana amfani da haƙa'iq ne, kamar da muka yi magana akan hadithin innamal a'malu binniyati ɗazu ko, ya ce walau summiyatil ashiya'u bighairi asma'iha wa uzilat ba'd sifatiha. Yace wannan abun haka yake, koda an canzawa abubuwa sunaye, an ba su wasu sunayen da ba su ne sunayensu ba. Za abubuwa nawa mutane suke canza musu suna saboda su ba su suna mai daɗi, in an ji daɗin sai a ɗauka abu ne da ya halatta. To canjawa abu suna baya canza masa hukunci a gun Allah. An gane? Yawwa. Ko an canza masa wasu siffofi, duka yana nan dai shine abu kaza. Abu na 13, anna shar'a, ita shari'a, ja'a bi kulli ma fihi alkhairu wal hadaru min kulli ma fihi sharrun aw rajaha sharruhu ala khairihi. Shari'a ta zo da dukkan abin da yake akwai alheri a cikinsa. Don haka ya kai bawan Allah, in dai alheri kake so, to shari'a ta zo da abin da yake alheri ne. Ta kuma tsoratar daga dukkan abin da yake sharri ne, ko kuma akwai sharri akwai alheri, amma kuma sharrin ya fi rinjaye. Shine ma rajaha sharruhu ala khairihi, ya fi alherin rinjaye. To duk shari'a ta tsoratar a kai, don haka babu wani abu da zai zo sabo. Duk abin da yake mai cutarwa ne, ka nesance shi. Duk abin da yake a halan ne, to ka amfanu da shi. Kuma in kuka lura, ‘ya'yan uwa musulmi, mun sha magana akan wannan cewa in ka tsaya ka baiwa kanka lokaci da tunani mai zurfi akan abubuwan da shari'a ta halatta da wanda shari'a ta haramta, dan Allah wanne ne fi yawa? Wanne ne fi yawa? Halal ta fi yawa. Haram haka take ɗan hinken nan kamar sofanan fari a jikin bakar saniya, haka haram take, ba yawa ne da ita ba. Daka in kai haƙuri da ita, Allah zai musanya maka fiye da abin da kake tsammani. Shi Allah haka yake kallon ka. Kai ta kwane-kwanenka da wayanka duk ya san me kake yi. In ya ce abu kaza haram ne, sai ka ce ya Rabbi sallamt, ya Ubangiji na sallama, na miƙa wuya, na haƙura. Duk amfani da nake samu akan wannan, tunda Allah ya haramta, na haƙura, na fasa. To wallahi sai kai mamaki. Wannan ‘yar wahala ce za ka sha na kwanaki kafin abubuwa su daidaita. In Allah ya an gizo maka wani alheri, sai kai mamakin kamar kai kaɗai ya fi so duk duniya. To kuma shi haka yake wa mutane mu'amala. In ka haƙura, to za ka ga alheri. Amma wallahi in kai ci da zuci, ka kasa, ka karaya, to shi kenan sai ka ga Allah ya barka da wayanka. Ka buga nan, wata ran ka samu, wata ran ka rasa. In ya kau da kai a kanka kuwa, sai kai shekaru kana cikin baƙin ciki da tashin hankali. Haka ai haƙuri a koma ga Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na ƙarshe, annal muharramati, cewa su abubuwan da Allah ya haramta, al-ma'duda, wanda yake lissafaffu ne, ƙididdigaggu ne, fil hadithi, ko abubuwan kai da aka haramta aka ƙididdiga su a wannan hadithi, na maziju, to misalai ne kawai, samples ne. Samples ne. An ɗauko misali ne a ce abu kaza haram ne. Yawwa. Li anwa'il khaba'ithil muharrama, za su wakilci dukkan nau'o'in miyagun abubuwa da aka haramta. Allati ya'udu dararuha ala addini, wanda cutar wasu tana koma zuwa ga addini, awil aql, ko hankali, awil badan, ko jikin mutum, awil tiba, Ko ɗabi'un mutane, wal akhlaqi, da halayensu. Duk abin da zai koma ya jawo maka ɓarna a addininka, to ya shiga ciki, sawa'un an faɗe shi a wannan hadithin ko ba a faɗa ba. Don haka ashe hadithin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya ambata a cikinsa shine ya bamu misali na abubuwan da suka haramta a wannan babi. Don haka abubuwa makamantansu, ka zo ka zauna ka lissafa kamar da fara faɗa ɗazu, duk abin da yake zai cuce ka ko a addininka ko a hankalinka, to kawai ka ɗauke shi haramun ne. An gane? Abin da zai cuce ka addini, kar ka shiga cikinsa. Abin da zai cuci hankalinka, kayan maye kenan misali ko? Yawwa, to duk sun shiga ciki. Baka buƙatar ka ce wannan abin ni ban ga sunansa ba a Alƙur'ani, ban ga sunansa a hadithi ba, don haka baya cikin haramun. Abin da za ka ɗauka shine in dai khabithi ne ko abu ne kuma mai cutarwa, to haramun ne. Haka baka buƙatar a gaya maka, a karanto maka aya da ta haramta maka zuƙar taba sigari. Ko? Taba sigari. Ba ɗaya tabar ba ko? Ita dama shi kansa mai shan ya yi ittifaki, ba ya neman mata halacci, ya san laifi ne. To ita ma wannan haka ne. Ai na ga ma talauci ya sa an rage shan taba yanzu. Tsakani da Allah fa. Ina jin masu sha da yawa sun daina saboda they cannot afford yau da kullum mutum ya ta zuƙar wannan abu. Kuma ga addiction, ga saurin sai ka saya. Ko? Wani yadda haka shine ake cewa chain smoker ko? Yana gama wannan zai kunna wannan. Wallahi kuɗin mutum yanzu nan zai tafi. Ana zancen kwanan dawa, kwanan shinkafa. Allah kyauta. Wallahi duk abin da kaga shari'a ta hana, ka hannu ka ƙyale shi. Sai ya kai ya ƙure ka. Amma da yake ɗan adam taurin kai ne da shi, kamar ɗan caca. Kun san ɗan caca akwai taurin kai. Yau idan ya ci, to sai ya yi fiye da shekara 10, ko kullum zai faɗi, sa rai yake gobe zai ci. Don haka ya haɗo duk abin da ya mallaka, ya ta sayarwa, nan da nan sai ya koma ya talauce. To haka fa waɗannan abubuwan saɓon Allah suke. Duk wanda ya faɗa cikin ayyukan saɓon Allah, shi kansa wannan ya ishe shi sababin talauci. Allah dai ya tsare mu. To haka nan ya ɓata wa mutum jikinsa da ɗabi'u da halaye, ya ce faka anna hadhal haditha, kai ka ce dai wannan hadithi siqa, an koro zancensa ne, an ambace shi ne li bayani anwa'il khaba'ithi, dan a koya mana, a gaya mana nau'o'in abubuwa da suke cutar da mutum. Cutarwa, in kuka kula yanzu za ku ga. Mu koma hadithin mu gani. Lokacin ya ƙare? Na? Minti 5? To, ai shi kenan mun kusa ƙarewa. In kuka duba abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a wannan hadisi. Inna Allaha wa rasulahu, sai ce mai harrama bai al-khamr. Nan an kawo shi a babin cinikayya. Ko? Saboda dama abinda ake so a yi magana a kansa sayan. To ka koma kuma sai ka gani. Khamru menene? Ai zaka iya cewa suna ne mai faɗi, ba wani abu ne guda ɗaya ba. Akwai khumur iri-iri, nau'o'i daban-daban, ko waɗanda ake da alcohol ɗin ko da menene da menene suna nan da yawa, da masu tsada na manyan mashaya, da matsakaita ko da kuma masu araha, duk suna nan iri-iri. To dukkaninsu haramun ne. Da haka wannan da aka ambata misali ne na dukkan abin da zai shiga. Haka nan kuma abin da ba sunansa khamrun ba, daga cikin abubuwan da suke sa maye, to duk sun shigo cikin wannan. Da haka duk abin da yake sa maye, sawa'un sunansa khamru ko ba sunansa khamru ba, a yi amfani da shi ta hanyar mayen nan kamar da dai muka tattauna a darussan baya ko, to haramun ne. Haka nan in ka kalli shi maita, shi ma misali ne na dukkan abin da ake ci ya shiga ciki, wanda ba mashrubi ba ne, ba abin sha ba ne kamar giya. Wannan kuma dukkan nau'o'in abin da zai cuci mutum. Shi kansa maita, mushe kenan, ai ba a rasa wasu abubuwa na ƙwayoyin cuta da za su cuci mutum, ko musamman a rauni irin na ɗan adam. Ɗan adam Ba kowace bacteria ce zai ci jikinsa ya zauna lafiya ba. Wani abu komai kankanta ta sai ga ciki ya hargitse, sai wata cuta ta shiga, sai kaza sai kaza. Ba irin dabbobi ba na jeji. Yanzu dabbobin jeji irin abin da Allah ya sanya musu a yawunsu na maganin jam, saboda su ya halatta musu su ci mushe. Don haka suna cin mushe suna jin daɗi. Kuma sannan duk abin da ke ciki na ƙwayoyin cutar nan baya yi musu komai. Garau za su ci su more kuma su zauna lafiya. Saboda a cikin bakin da ɓangarorin jiki akwai abubuwan da Allah ke sa a yi excreting na abin da zai kashe wannan germs ɗin da suke ci a cikin yawunsu da sauransu. Da haka su murƙushe abu su sa shi a baki. Yanzu za ka ga namun daji suna kokowa, kura tana kutsa cikinta cikin mushen giwa, ya daɗe ya ruɓe ya fum, amma tana kutsawa suna ci, wai har kokowa suke akan su ci wannan abu. Kaga su saboda dabbobi ne. Inda a ce irin ƙarfin da yake jikin ɗan adam na kariya shine aka baiwa kura, kwana ɗaya ɗaya duk sun mutu saboda abin da suke ci. Don haka yadda Allah ya yi mu ɗin nan ya ce kar mu ci kaza, to in muka kiyaye shi za mu ga amfanin abin a cikin rayuwarmu insha Allah ta'ala. Haka nan in ka kalli naman alkhinzir, abin da yake ciki mun karanta na sharrin da ke da alaƙa da cin namansa, yana haifar maka da rashin kishi, yana haifar da abubuwa, kuma shi kansa a jikinsa akwai ƙwayoyin cuta da yawa. Kuma tunda mutum yakan ɗabi'antu daga irin naman da yake ci, to wannan abin yakan sa wannan dole aka yi abin nan tsoratar a kansa saboda kar mu ɗauki ɗabi'u irin nasa. Al'asnam kuwa ba ku buƙatar a gaya muku sharrin da ke cikin al'asnam, saboda babban abin da ke ciki shine mai shirka da Allah. Kun ga ashe wannan duka misalai ne kawai na abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ya tsaftace mana cinmu da shanmu da duk abin da za mu tufatar da kanmu da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana ƙofofin halaliyarsa, ya toshe mana ƙofofin haramiya, ya ba mu damar da za mu bi dokokin shari'a mu zauna lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da wannan muka kare wannan babi. Insha Allah, Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu shiga babu assalam insha Allah ta'ala. Wannan an sha tambaya akai maganar Bank of Industry da suke abin da suke bayarwa. In dai akwai maganar abin da ya shafi wani abu na riba, wasu su yi masa dabara su ce administrative charges ne ko makamancin wannan. Hakika akwai dai matsala a cikinsa. Kamar da na ambata muku, wannan fatawa an kai ta majalisar malamai ta jihar Jigawa, kuma sun zauna a kanta, su rubuta matsaya, za su tura inda yake ya dace a tura ta insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya tsare mu daga duk abin da ba daidai ba. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Asali duk waɗannan abubuwa